A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum. Mun da kan karatu mu na diwanin Maulana Sheikh al-Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu an. Muna cikin salatu shijuni fi madin Nabi al-Mamun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu tashi wasiktu bi mahil kufri Ahmad Hashiri Muhammadin al-Muktari khairil ma'ashiri Muhammadin al-Mahmud Daha wa innani ala hubbi ma ishtu fawqa al-akabiri. Shehu radiyallahu anhu ce wasiktu bi mahil kufri, na riƙe gamgam, wasiqa yasiqu wusuqan. In an ce wasiqa ya riƙe, kuma in an ce au saka ya daure, yusiqu wala yusiqu wasaqahu ahad, wani ba zai daure, Allah zai yi kafirai daurin da wani ba zai iya irin wannan daurin ba. In an ce wasiqa kuma ya riƙe gamgam, wato au saka kuma ruba'insa ya daure. Na riƙe gamgam bi mahil kufri da annabi mai shafe kafirci. Hadisi ya zo cikin Muwatta Malik, kitabu asma'in nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muhammad dan Jubair dan Mut'im dan Adi dan Naufal, yana cewa babana ya gaya mu, kakana ya gaya masa, manzala sallallahu alaihi wasallam, inna li khamsata asma, ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-mahi allazi yamullahu bil kufra wa ana al-mahi allazi yamul, cewa ana Muhammad, ana Ahmad, ana ji, wa ana al-mahi allazi yamullahu bil kufra wa ana al-hashir allazi yushar nafsa qadamayya wa ana al-aqib fala nabiyya ba'di wa ana al-muqaffa wa ana nabiyyur rahma wa ana nabiyyul malhama. Cewa ina da sunaye guda biyar, ni ne Muhammad, ni ne Ahmad, ni ne Mahi wanda Allah yake shafe kafirci da shi, shi ne mahir kufri kenan. Ahmad Hashiri, shi Ibrahim Kaula ya haɗa sunayen duka anan ne. Ana Muhammad, ana Ahmad, kaga Muhammad ya zo, kaga Ahmad, kaga wa ana al-Hashir allazi yasharu nafsa daga da mai ya zo, ga mahir kufri ya zo. Ana ganewa? To dalilin haɗa suna wuri guda wancan hadisi ne. Ahmad babban sunansa ne wanda af'alu tabdili ne na Hamid da Mahmud, af'alu tabdili ne na Muhammad. Wanda duk mai gode wa Allah annabi ya fi shi gode wa duk wanda Allah ya gode Allah ya fi gode wa annabi akan sallallahu alaihi wasallam. Hashiri wato wanda shine za a ta shine hashiru na ranar alkiyama, ƙarƙashin diddigensa za a tara, ma nan ƙarƙashin diddige yana gaba sai ya taka ya ɗaga sannan mu taka wurin. Ana ganewa ko? Yawwa, yusharun nasu ta taqaddamayya. Muhammad al-Muktari, Muhammad zababben Allah, khairul ma'ashiri. Ni ya ce ya ma'asharar jinni wal insi, ya ma'ashar waye waye wato jami'in su ma'ashir. To in ka tattara su duka annabi ya fi su alaihi salatu wassalam. Muhammad ne Mahmud, Muhammad annabi ne mai suna Muhammad, mai suna Mahmud, Taha mai suna Taha, wa innani ni dai in ji shi ala hubbi akan soyayyarsa ma ishtu fawqa al-aqabiri, matukan ina da rai akan soyayyansa nan, to Allah ya ɗaukaka ni albarkan soyayyansa sama da dukkan wayansu masoya, wayansu wanda manya-manya cikin masoya wanda Allah ya fifita ni akan su darajar soyayyarsa alaihi salatu wassalam. Ata aqiban, ya zo yana aqib, hadisi akwai wa anal aqib fala nabiyya badi, ni ne na ƙarshe annaba, ba wani annabi bayana. Nuran qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, ya zo yana haske alayhi salatu wassalam, sirajan wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Tabarakallazi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. To annabi ya fi haka, yace wa sirajan munira wa rahmatan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk abinda ba Allah ba annabi rahama ne ga abin, shine alam kuma wal alam muslima siwa dayyani min nawal aradi wal ayani. Rasulan, manzo zuwa ga dukkan halitta, ba sabanin annabawan da suka zo baya.
Zaka ji ce inni lakum rasulun amin, inni lakum ay liqaumi iz qala li abi wa qaumi iz qala liqaumihi iz qala ya qaumi, ana gana ubudullah ma lakum ilahin ghairu, amma annabi a'a, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhiran. Aminan, amintaccen Allah. Yana ce a hadisi ala ta'manuni wa ana aminu man fis sama ya'tini khabarus sama'i sabahan wa masa. Ana ganewa? A hadisin Bukhari ala ta'manuni wa qad tamanani Allah aw kama qala mimma za ma'ana hadisin wannan ja'iri da ya ce hazil imsmatu ma urida biya wajhullah, annabi ya ce ba za ku amince min bayan kuma Allah ya amince min akan bayinsa. To fi butunin wa zahiri, ciki da waje, annabi shine yafi zama amintacce. Ata ya zo shahidan, wannan duka ya musu fataha ne, wato mansubun ne alal hali, hala kaunihi shahidan, hala kaunihi aqiban, ana ji ko? Hala kaunihi nuran sirajan wa rahmatan. Ata shahidan, ya zo yana mai shaida, ya nabi na sanaka shahidan wa mubashiran wa naziran. Ya zo yana mai shaida ma al'umma, yadda annabi zaki cewa Allah wa kuntu alaihim shahidan ma kuntu fihim, to annabi haka ne. Abdal ilahi, ya zo yana bawan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zai tabbata cikin dukkan sunayensa ba wanda yake so kamar Abdullahi. Mubashiran wa da'iya illa bi izni wa sirajan, shahidan wa mubashiran wa naziran. Mubashiran mai albishir, bashiran mai albishir, har yanzu wancan alawun fa'ilan, wannan ko fa'ilan, fa'il wato yana siga ne cikin siyagul mubalaga. Duk wanda ya zo alawun fa'il ko fa'ul ko mif'al ko fa'al, ana ji? To yana cikin siga na siyagul mubalaga. Mai yawan albishin, nazira mai yawan gargaɗi, lil bugati jamahiri, ga jama'u waɗanda suke bugatu, wanda suke azzalumai suka kauce hanya. Ana ji ko? Bugatu ismu jami ne na bagin, kamar yadda qudatu qadin, kamar yadda wulatu wali. Rasulan, har yanzu ata rasulan, kamar yadda ata yanzu ba sai ya maimaita ata tun da ya faɗa ba su. Rasulan je zai masa fata, ai ata rasulan. Rasulan atahum bil malahimi da'iyan, wanda ya zo da sojoji wanda za su ruza arna, wa ana nabiyul malhama alayhi salatu wassalam. Ana ji ko? Wanda ya zo da hukuncin jihadi da sojoji don su tabbatar da gaskiya, ƙa'ida na annabawa. To annabi ko dai zama annabi mai isar da saƙo, in sun karɓa fa in ba su karɓa ba Allah ya lakar da al'umma tsayatar da shi. Ko ya zo annabi basaraki kamar Dawud da Suleiman, suna da sojoji, suna da mayaka, sun kafa daula. Ana ji ko ya zama mai arziki bai kafa daula kamar Annabi Ibrahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girma wannan. Shi kadai ne ya kafa gwamnati ba tare da an kira shi sarki kamar Dawud ba, sarki kamar Suleimanu ba. Ana gane wannan? Kai wanda ma ya annabi ya kau ya bar masa kujeran ya zama ba ce masa sarki dan ya wuce sarki. Ba za ka taɓa sarki Abubakar ba, ko sarki Umar ba, ko sarki Usmanu, ko sarki Ali ba, khalifa za ka ce. Su kan sun girmi sarauta fa, ba annabi ba, wanda ma ya gaji kujeran ba sarki ba ne, ba a fara sarki sai an zo Muawiya a Abu Sufyan. Saboda darajar kololin standard ɗin da aka saki was very high. Ana ganewa? Ba ta zama sarauta ma sai da ya bar shekara da shekara 30 da barin duniya. Sannan kujerar sarakuna suka farawa. Amma ya tashi sarki hawa ma ba zai yi ba. Shi ba sarki, ba shi ake ta sarki ba. Wanda ya gaje shi ma ya wuce a ce mar sarki. Sai dai khalifa Abubakar, khalifa Umar. Umar ne aka wata sa amirul mu'minin. Abubakar da aka ce masa khalifa bayan Allah ya karɓi shekara 2 da wata 3 da aka ba ma Umaru, sai wani ce ya khalifata khalifati rasulillah, ya khalifan khalifan manzo Allah, ya ce wannan zai tsawo in an zo kan na 250 ko 500 ko 1000 ai sai murya ya ɗauke ba ga lissafi khalifata khalifati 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 khalifa haza amru ya tsuru, wannan zai tsawo. Bal antumul mu'minuna wa ana amirukum, a wata riwaya Wata riwaya ko Mugira tun Shuba ya fara ce masa Amirul Mu'minin. Wata riwaya Amr ibn al-As ne ya fara samun suna Amirul Mu'minin. Ana gane wannan? To da aka shi sa ba ta Abubakar Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin ya fara da Umar ne. Ba ka ana Amirul Mu'minin Abubakar ba, an kalli sai dai khalifatu Rasulullah. Kuma amma duk da haka su din ma khulafa ne. Tunda ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin alhadin almahdiyyin. To don haka ka san the standard da aka yi setting was very high. Bil Malayim ya zo da sojoji, ya musu training, mayaka ne, sun kafa dauloli, sun zama gwamnoninsa yana Madina, amma ba sarki ba ne, ya fi ƙarfin sarki. Wanda ya wakilci a kujerar ma ya wuce sarki. Sallallahu alaihi wasallam. Da'iyan yana mai da'awa, yana kira. Kaga mai mayaki ya bai da'awa. Mai da'awa ko bai yaki? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin da'awa ba. Yana da jama'a zai su ji tsoron Allah su karɓi wa'azi, a'a. Kawai takobi zai zare, in ba su karɓa ba ko dai su koshi. Ana ji Annabi Dawud sai dai cikin zaburarsa da yake hikimomi ne da wa'azozi, ba hukunci. Kasa ita zabura ba ta ɗauke da hukunci, da hukunci a Taura suka yi amfani. So ba a samu shari'a wacce ta yi nuska ma Taura ba sai da Injila ta sauka. Wala uhilla lakum ba'd allazi harrama alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum. So amma annabi ya zama da'iyan kuma gaziyan, a'a. Guzatu ba du'atu ba ne, du'atu ba guzatu ba ne. Ana ji? Amma a yi da'awa kuma ta kama a je jihadi, to wannan annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ke da wannan misal. A tawan bil malami kuma da'iyan, kuma abin mamakin da ya daure wa kowa kai har yau aka kasa arrabalin wannan shine ummiyan. Wani kishi da Allah yake wa annabinsa, kar wani ce ya kama hannunsa ya koya mar, sai Allah ya hana shi rubuta, ya hana shi karantawa. Tunda inda za a koya masa in kayan rubuta, ko a rubuta ma ka karanta, ko kai ma ka rubuta ka karanta, wannan ne means na koyarwa ko? To ba za a bar annabi ya iya su dan kar wani zai ce ai ni nake keɓewa da shi, ina biya mar, ina rubuta mar, ina yake riƙe yake wannan. A'a, wanda Allah ya ki magana ta ko ta ina sai ta bakinsa, ya wuce rubuta, ya wuce karanta. Allah ba zai magana da kowa ba sai ta bakin ma'aiki. To masu rubutu, ku rubutu ya kama, ba shi ba. Shi kan sanukuruka falatansa la tuharrik bi lisanaka lita'jala bi inna la yajma wa qur'ana wa qira'atahu fa iza qara'nahu fattabi qur'ana ay fattabi qira'atahu summa inna alaina bayanahu ay tafsirahu. To wannan shine ummiyan haba ma lam tajid fi dafatiri. Sai zama gashi ummi amma ya ba da abin da ba ya samuwa cikin littattafai, alayhi salatu wassalam. Sabanil muqaffa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun irin kamun nan da ake wa fursunan yaki, wato soyayya ya mun irin wannan daurin. Al muqaffa yana cikin asma'i wa ana al muqaffa a wasu ruwayoyi na wancan hadisi da muka karanta na Muwadda da ya ce wa ana biyur rahama, yana cewa wa ana al muqaffa. Ana ji ko? Da Alqur'ani ce sun maƙaffaina ala atharihim bi rusulina wa qaffaina bi Isa ibn Maryam. Qaf, ana ji ko? Sai muka biyar bayan waɗancan annabawa. Daga darsana rusulana bil bayyinati ko wa anzalna ma'ahum kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qisti wa anzalna al hadida fi ba'sin shadidin wa manafi'u lin-nasi wa la ya'lamu Allahu man yansuru wa rusulahu bil ghaibi inna Allaha qawiyyun aziz. Arsalna Nuhan wa Ibrahima wa ja'alna fi zurriyyati ma ay fi zurriyyati Nuhin wa Ibrahima kenan an-nubuwata wal kitaba minhum muhtadin wa kathirun minhum fasiqun qafana ala atharihim ay ala Ibrahim, ala Nuh wa Ibrahima wa da 'ya'yansu wanda aka samu su nubuwatar kitaban bi rusulina wa qaffaina bi Isa, muka biyo da Isa dan Maryam, sai zama shine al-muqaffa bayan waɗancan kenan. Isa dan Maryam ya zama al-muqaffa. Wa qaffaina kaga shine maf'ulun bi. To al-muqaffa al-akhir shine manzon Allah. Wa ana al-muqaffa, an ɗauko shi daga kafa, kafa yana nufin ƙeya. To wanda aka biyo da shi ta bayan annabawa, shi da ya ga ƙiyansu ba su ga ƙiyansa ba, ana ganewa, ya zama muqaffa. Ka gane magana na? Shi kuma da ya tafi din har yanzu zama muqaffan, al'ummarsa ta bi bayansa.
Muqaffa mimman min qibali ummati. Waye biyo ta bayansa? Al'ummarsa. Yawwa. Al-Mustafa zababben Allah, al-Badru wane wata ɗan daren 14, annabi ya fi shi haske. Ni'imatan wajen ni'ima, ka san shi wata ba kamar rana ba ne. Rana in ta kai, in ta ƙare hasken ta zafi take, ba mai tsaya ƙarƙashin ta. Amma wata in ya ƙare haskensa sanyi ma yake da daddare. Shi yasa ce ni'imatan, wannan sanyin wata yake ishara ga. Ana ji ko? Shafi'ul wara, shafi'ul baraya, mai ceton dukkan halittu ranar tsayuwa, ran da za a tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, an kawo masa naman akuya, ya ɗau naman kafa ya sa a baki da miya ne, kamar zai ci sai ya ajiye, sai ya ce musu ana sayyidul awwalina wal akhirina yawmal qiyamati. Suka yi shiru, yana na ta bukutan mai dalili bace. To nan yajma'ul mu'minuna, ya ce mu'mini za su taru gaba ɗaya su je su nemi ceto wajen annabi Adam. Anta allazi khalaqaka Allahu biyadihi wa nafaka fika min ruhi wa asjada lakal mala'ikata ishfa lana qala inna rabbi ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab mislahu qattu wa la yaghdab ba'da mislahu qattu. Yace kai ne wanda Allah yake cewa lima khalaqtu bi yadayya, khalaqaka Allah bi yadi wa nafaktu fi min ruhi wa nafaka fika min ruhi, haka ya gaya mana alqur'ani. Wa asdada laka ma gace bai za su wato faqau lahu sajina, ku faɗi kuma sujjada, usjudu li adama, yasa suka ma sujjada mala'iku. Da ka je ka cece mu ka ma'ana ka isa kenan, wannan kirarin ai ya isa ya motsa shi ya ce bari ya je, ya ce a yau Allah ya wani tajalli da ni ma ban taɓa sanin wannan tajallin ba, wani fishi ne bai taɓa yi ba sai yau, kuma ina tabbatar ku ba zai ƙara ba bayan yau. Da haka ina jin tsoro kar in ji an tura mu da itace aljanna ku je wajen annabi a jamar kirari an tallazi tsafaka Allah inna Allah tsafa da manuhan ku wa najjaka, ana ji wa an jina wa ashab safina, a dai masa kirari shi ma ya ce shi ma ya mata inna rabbin gaji ba zai gazaban, kada ya ji a tuna masa ruwan uba na je wajen annabi Ibrahim, a ja masa yawan kirari anta khalilullah, ya ce shi ma ya ce na tsoro kar a tuna masa inni saqim fa'alau kabirum haza hiya ukhti. Wayannan uzurori guda uku ya ce to ku wuce wajen annabi Musa. Shi ma an ga su ma tuna da addu'ar da yawa Karuna, ya ce a wuce wajen annabi Isa. An je ba zai bata ki karɓa ku wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa to a lokacin ba zai ce mana la tufaddiluni ala Musa ibn Imran ba, yadda ya faɗa hadisin Bukhari kitabu hadisul anbiya da kuma Bukharin har yanzu kitabu tafsir. Ana ji ko? Ba zai faɗi wannan ba, a'a. Ba zai ce mana la tufaddilu ala Yunus ibn Matta, la tufaddilu bainal anbiya'i ba, la tukhayyiru bainal anbiya'i ba, ya zo a wata riwaya ta Bukharin har yanzu. Imam Ahmad shi ma ya rawaito. Ana ji? Hadisin cewa wani Bayahude a kasuwa, wani musulmi ya ji shi yana rantsuwa ce wallazi tsafa Musa alal bashar. Musulmi ya same shi gaura marmari ya ce kariya kake, wallazi tsafa Muhammad alal bashar. Annabi na nan kace tsafa Musa alal bashar, ka da hankali. Ya riƙe kuma tun sai je kai kara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulmi ce me yasa? Ce gashi ga ya sallah ya fasan kana wani aika ma zagi ne ma aka yi shi. Sai ya ce la tufaddilu ala Musa bin Imran, kar ku fi na kan Musa Imran, in an tashi alkiyama ni ne farkon da kasa ta tsage in fito, amma na fito sai in ga Musa na riƙe da kawai mu ƙarshe. Ban sani ba ya riga yin tashi ne ko kuma an biya shi da wa kharra Musa sa'iqan da aka yi ba sai ya faɗi ba, fa sa'iqa man fi sama yana cikin illa man sha Allah mimman istasnahu Allah. To duk wannan tawadu ne. To rannan kan ba zai faɗi haka ba, ba zai ce hawwina lai innama ana ibnu imra'atin min quraishin takulul qadid ba, duk ba zai faɗi wannan. Wani ya zai masa mubaya yana makirkita ce kar ka damu, ni dan wata mace ta Quraisha, matar mata na cikin kilishi. Ah, ni mutum shugaba halitta ne. To yau duk ba zai wannan ba, yau kam sai ce ana laha sai ni sai je sujjada sai a bai ceto. To shine shafi'ul baraya fil khutubi, ran da tashi tashin hankula addawa'iri, tashi tashin hankulan da su kewaya su dawo na ranar alkiyama, ana ta alim dairatu sauko. To dawa'irus su'ira nan sun gama kurewa, Lakallahu la anfakku ashdu bi zikrihi huwa al-urwatul wusqa wa tilka zakhairi. Ana ji ko? Lakallahu la anfakku, wato mamakin ka ya tabbata ga Allah, ni dai bazan taɓa gushewa ba, ashdu bi zikri, ina ambato na yabon shi alaihi salatu wassalam, saboda shine igiya mai ƙarfin da bata tsinke, alwato qalan fisama laha, wacce bata tsinkewa. Wa tilka zakhairi, wannan yabe yaben kuma su ne duk arzikina, su ne taskokina da ba sa karewa. Zakhairi nabiyun, babban annabi ne, shi sai kashi munakkari ana babba ne alaihi salatu wasallam. Ko ka faɗa sai ka sake nanatawa, ba dan kana musu ba, amma dole ka faɗa. Allah ma in yazo aiko Jibrilu cha yake in ka je ka ce laqad ja'akum rasulun munakkar litta'zim, saboda wai Jibrilu ma bai san iya girman ba, shi yasa ya nakkara shi. Shi ma har yanzu annabi munakkari ne a wurin Jibrilu, sai san iya girman sa ba. Kai ma in ka zo biya mai kadu ka ce rasulun min Allah yusufa mutahhara. To nabiyun karimun, mai yawan karamci, rahmatun, wanda ke rahama ne, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sannan kuma wa rahatun, annabi wato hutu ne ga zuciya da rayuka. Muqimun muni mubinin zul'ula wal mafakhiri. Annabi wato Allah ya turo shi zo ya tsaya a cikin mu, ya rayu cikin mu, ya zauna a cikin mu. Kiristoci da aka turo annabi Isa wata 30 kawai ya tafi. Ana ji? Mutanen annabi Yunusa da ya musu wa'azi ba su karɓa ba, tafiya ya jefa da kogi, kifi ya haɗe shi, aka dawo da shi. Muna mu annabin ya zauna tare da mu shekara 23 yana isar man da aikan Allah. Mubinun kuma a bayyane, yana mai bayyanawa, mai bayyana hanya madaidaiciya iya tsawon shekarun zaman da ya yi. Zul ulama, abocin ɗaukaka, wal mafakhiri, da abubuwan alfahari, jam'u mafkharatin. Ana ji ko? Ahidun karimun muttaqin wa muslihun imamun ra'ufun mujtaban wa nasi. Annabi a kaɗaice ke a makamin da Allah ya bashi. Ana ji? Bai da wani aboki, bai da wani kini da zaka haɗa masa daidai shi. Mai karamci ne, mai tsoron Allah ne, mai gyarawa ne, shugaba ne mai jin ƙai, zaɓen ɗan Allah mujtaba. Ana ji ko? Wawa nasiri kuma shine mai taimako na, inji shehu. Kafani yasinun muqimun mutahhirun ko mutahharun wa sayyidun alhadi munirul bashair. Ni dai annabi mai suna Yasin, ya sayyidul khalqi, ya ishe ni. Muqimun mutahharun, sannan wanda yake tsayuwa kan al'umma. Ana ji ko? Kuma wanda ya zauna a cikin al'ummar kuma mai tsaya mata har yanzu. Mutahharun, tsarkakekke, wanda Allah ya tsarkake shi, sayyiduna, shugaban mu, alhadi, mai shiryawa, wa innaka latadi ila siratin mustaqim. Almunirul basha'i, wanda shi ke isar da albishirori su tabbata, ya realizing din su zama gaskiya, su tashi daga albishirori su zama reality. A ya ka'idal gurril muhaimin sadiqan habiban shahidan munziran bil khasairi. A ya ka'idal gurri, ya ka'idal gurril muhajjalina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan gane al'umma ta filin kiyama, wato in na ga su gurran muhajjalin. Gurru ismu jam'in ne, mufradin sa angar. Ainihin sa an ɗauko shi daga doki wanda yake da fari a goshinsa, sai a ce masa agar. In suna da yawa, suna da fari a goshinsu, ka san doki yana iya kala da yawa a jikinsa ko? To mai farin goshi, ko da sauran jikin ba fari ba, sai a ce masa angar. Guda ɗayan kuma, guda da yawa kuma gur. Duk sunan da ya zo ala wazni af'al, to jam'in sa fu'ulun ne. Asammu summun, ama umyun, abkamu bukmun. Ana ji? A awaru urun, ahawal hulun, ahawar hurun inun ka amsali. A ayan mai manyan idanu sace ainun jam'in su. Ta mace a ce aina'u, in ahawar ɗaya ce mata haura'u. Idan Irin wannan ne a garru a ce mata garra. To sai ce za muhajjalina, su kuma muhajjalina kafafuwa ne masu haske, masu hasken na dawakai. To amma sai yake cewa ranar alkiyama zan gane al'umma ta ne in na gansu gurran muhajjalina, masu hasken goshi da hasken kafafuwa, min atharil wudu, daga gurabu na alwala. Faman arada an yuqila gurratahu falyaf'al. Duk wanda ya ga zai iya ya ko faman istada, ba faman arada, faman istada an yuqila gurratahu falyaf'al, wanda ya ga zai iya tsawaita hasken goshinsa ta hanyar yawaita alwala ya yi da kyau, to ya aikata haka tun a duniya. A lahira ba ruwan alwala. To shine nan ka'idar gurri, annabi shine shugaban wannan masu hasken goshi a lahira, masu hasken ƙafa ɗin. Ana ji ko? Almuhaimini sadiqan, wanda da shi yadda shari'arsa take wa muhaiminan alai, shari'arsa ita take buga stamp shari'o'in baya, to shi ma shine muhaiminu alal anbiya. Yadda risalansa ta zama muhaiminan alai, wa anzala alayka bil haqqi musaddiqan bayna yadayhi min alkitabi muhaiminan alai, ai limana lima unzila min alkitabi din ne fa. To shi ma haka yake alayhi salatu wasalam. Sadiqan, mai gaskiya, ba wanda ya kashi gaskiya. Habiban, masoyin Allah, wanda Allah ya fi so fiye da komai. Shahidan. Fa kaifa idza jina, wata rana ce Ibnu Mas'udin ka biya mun Qur'ani, ya ce aqra'u alayka wa alayka unzil ya Rasulullah. Ni wa wani nan dan Ibnu Ummi Abdin in biya ma Qur'anin da kai fa Allah ne ke biya ma, kai ko ka biya al'umma, ni in biya ma ka ji. Sai ce inni uridu an asma'u min gairi, ina so in ji wani ya biya. Ibn Mas'ud ya faru sai da ya zo aya ta 41 inda Allah yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sai ya lura Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwalla sun cika masa ido yana kuka, ya masa haka da hannu, an hasbuk hasbuk, ya ishe ka haka ya Rasulullahi. Ya za ka ji ranar alƙiyama in mun zo kowace al'umma muka taso musu da mai musu shaida annabin su, kai ma muka zo da kai shaida ga wannan al'umma. Sai ƙwalla wa nazana min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum fa'alimu anna al-haqqa lillah wa dalla anhum ma kanu yaftarun. To wannan shine za mu kwana nan sai mun da insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim wa nasir lak wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi subhanahu wa ta'ala.